In kuna faɗa nan zana ku za a yi.
Bari muku haka, bari kowa ya fito.
Kai, Allah maimaita Madina, kuma Allah ya kai mu.
Wajen ya mun kyau sosai.
Da Allah a yi shiru, a yi shiru, yawwa, a yi shiru, yawwa, tunda Allah ya kawo mana babban shehin namu, a dinga shiru da Allah. Allah ya kawo mana babban shehin namu wanda za mu kwashe karatu. Allah ka ji kan mahaifa gaba ɗaya.
Amin dan ma'aiki, amin, amin. Ina za a tashi? Na ga wajen ta. Eh, bismillah. To dan ɗoro wannan abu, wannan abu. Yawwa, shikenan.
Ƙara lafiya.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
سيقول السفهاء من الناس. Allah ya ce, to ya Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu mushrikan Yahudawa da mushrikan Larabawa, Allah ya ce akwai wasu wawaye daga cikin mutane, su ne Yahudu da Nasara, da wasu daga cikin mushrikan Larabawa na Makka da wasu na shashin Madina, suke cewa an gane menene isa ba a juyar da alƙiblar ku ba allati kanu alaiha, wannan da kasance a kanta. Wasu ke tambayar Annabi Muhammadu, kana kallon Baitul Maqdisi, me yasa Allah bai canja muku alƙibla ba, kuma ku samu alƙiblar ku daban? Qul, ka ce lillahi al-mashriq wal maghrib. Ya Annabi Muhammad, ka ce gabas da yamma na Allah ne. Ko a kalli gabas ko a kalli yamman, tunda Annabi sadda yana Madina yamma yake kallo. Su kuma suka zo suka ce da ma'aiki, dan me kake kallon yamma, ka kalli gabas mana. Sai Allah ya ce ka gaya musu gabas da yamma ai duk tawa ce. Tunda da kafin a canja alƙibla, duk musulmin duniya inda ya imani a wannan lokacin da wanda aka aiko na wannan zamanin, yamma ake kallo, Baitul Maqdisi. Shine masallaci na farko wanda mala'iku suka gina, bayan ya ruguje Annabi Dawuda ya gina, bayan ya ruguje Annabi Suleiman ya gina shi. To nan ake kallo. To shine da Annabi ya dawo Madina sai aka haɗa kai, ka rinka kallon wata alƙiblan man, ka daina kallon wannan. Sai Allah ya ce a gaba da yamma na suwaye ai namu ne. An gane. Yahdi man yasha'u. Allah ya ce muna shirye da wannan muka ga dama zuwa alƙibla, ila siratin mustaqim, zuwa hanyar la ilaha illallah. Ita ce madaidaiciyar hanya wanda ba a karkace a cikinta. Allah ka samu dace. Na'am.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Ma Allah ya ce to, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, ya ku al'umma Annabi Muhammadu, mun sanya ku al'umma ce ta tsakiya. Al'umman baya tun daga Adam har izuwa kan annabin ƙarshe Annabi Isa, ba wasu mutane da suka isa su ba da labari akan al'umman manzo Allah, babu su. Shi sa Allah ya sa mu a tsakiya, can an taho nan muna tsakiya. Allah ya ce duk wata al'umma ta baya, al'umman ma'aiki za ku iya ba da labari da ita. To yanzu zan ba ku labarin Annabi Adam da yadda aka halicce shi, Annabi Musa da yadda aka haife shi mun sani, Annabi Nuhu yadda aka haife shi mun sani, na Ibrahim mun sani, duk annabawan baya mun san yadda aka tsara su, amma su al'ummansu da annabawan ba su sanya wannan al'umma ta manzan Allah take ba. Domin a cikin Attaura da Injila da Zabura, Suhufi Ibrahim da waɗansu wa'annan, kawai sai dai wasu siffofi na daban, amma dangane da siffar su ce ga mu ga ayyukanmu babu. Mu ko mun san aikin da suka yi a baya, an hallakar da su, an tseratar da su, Ƙur'ani ya gaya mana. Su ko ba su da labari a kanmu. Shi sa Allah ce litakununa, an gane, ai litakunu shuhada'a, ya ku al'umman manzan Allah, dan ku zama shaidu alan nasi, akan mutanen duniya da suka zamani kafin ku, wa yakunu rasulu, ma'aiki izamo shi kuma shahidan, mai shaida ne alaikum akan ku. Kaga ko ai mun dace. Ran alkiyama ce ina al'umman Annabi Muhammadu, mu ce ga mu. Allah ya ce to ba da shaida kan al'umma ka ya za a yi? Ka san ko ai mun ci daɗi. Kaga ba wani abu sai rahama da Allah zai mana. A to annabin ku ya ba da shaida akan ku, ai kaga magana ta ƙare. Mu mu ba da shaida akan al'umman baya, mu kuma annabi ba da shaida akan mu. Ya al'umma ta, ya Ubangiji, ka fi ni sanin yanda suke, masu tsoron Allah, masu biyayya a gare ka, masu ƙaunata, masu sona, masu biyayya a gare ni. Shi sa duk Ƙur'ani in Allah ya ce ka bi shi, sai ya ce ka bi manzan Allah. Sai ce abun namu ne, sai ce na manzan Allah ne. Haka Allah yake faɗa. To ka san shi annabi, haka Allah ya sa shi a gaba. Kawai shi yake kallo. Duk halittar nan gaba ɗaya da za ka tattara ta a gu ɗaya, ta sama da ta ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ka ɗora ta a mizani ɗayan ka ajiye annaba a nan, to Allah ya fi kallon wannan fiye da wannan halitta gaba ɗaya. Ka san ko aya matsayin ba kaɗan ba ne. Allah ya fi son annabi fiye da kowa. Duk matsayinka a gun Allah a baya kake. Allah bai ƙirƙiri wani mutum da iya dama ya haɗa kansa da shi ba, shi Allah sai da manzon Allah. Ka ji tsarin da Allah ya, kaga sai mu gode wa Allah. Annabawan baya ba akwai su ba? Ko ba annaba a baya? To Allah bai da ya jingina kansu da shi ba. Shi yasa ma a cikin hususiya wacce za a yi bayanin ta ranar hutu, wacce na ware ta, ƙwaya 100 na ware. Wallahi Annabi Muhammadu shi kaɗai yake da wannan matsayin. Dan ma ba zan gaya muku yanzu ba. Eh, sai ranar hutun. Eh, Allah ka ji yanda annabi yake, ka tabbatar da ba kamar tasa. Shi yasa duk annabawan baya Allah sai ya ƙyale wani abu nasu, kawai sai haska musu annabi, sai i ware wasu matsayi iri-iri. Duk annabin da ya ce wannan fa, sai a ce ai na manzo Allah ne. Wane ne wannan? Sai a ce kaza ne, kaza kaza da sauransu. Haka Allah irin kaiwa annabi. Ba wani annabi da Allah ya aiko shi sai ya ikirari da annabi, ya yi imani da annabi, ya yarda da annabi, ya gaya al'ummar su annabi, darajarsa ya gaya, komai ya faɗa. Yanzu misali, a can tafiyar da annabi ya shi da sa Aba Jahal, ba ya shiga wannan dajin ba ko? Inda Aba Jahal inuna annabi wai shi zai cutar da manzo Allah. To kuma addini na waye? Ba na Allah ba ne? Allah ce wa makaru wa makarullah wallahu khairun makirina. Wa zai gaya Allah makirci? Shi kansa Allah ya ce ni ma fa makiri ne. To kai kuma wani makirci ka iya? To ka kukkulla ya kwance, ya kulla ma yaya? Kai baka da mai kwance ma. Shi sa ya ce duk wani mai makirci, Allah ya ce ai ni ne makirin, ba ku ba ne. Yace ku faɗa kuke, ni kuma aikata nake. Sai kun gama kukkulla sai in kwance shi.
Ni kuma na ƙulla muku, in na ƙulla muku ba ku da mai kwance muku, na fi kuma kirci kenan. Kaga ai da aka to daidai wannan gun, Abu Jahal sai ce jama'a ku tsaya. A tafiyar nan ta nuna ɗan gidan Abdullahi jikan Hashima shine jagora, waye ki aka ce kai ne? Sai ce na yadda, shige gaba. Ashe ƙulla makirci ga annabi. Annabin ya kalla kawai yace a ka shige gaba, mun bi ka yanzu, ba dai shugabanci kake so ba, to mun baka. Shi kuma annabi ba haka yace ba. Annabi sai ya sauko daga kan taguwarsa, sai ya jefa akalarta baya, sai ya riƙe. Aka fara shiga hanyar, ana tafiya ana tafiya, sai aka je bakin dutsen fuskarsa. Ana zuwa fuskar sai aka tara an gindaya kaya dama, an gindaya hagu, kaga ba alama shigewa. Abaja isa ko i cire ƙayoyin, yace ta nan zaka bi, ba kai ne shugaba ba, kai ne jagora, to kai zaka ja mu, ta nan zaka ja mu. In kuma an ki kowa i falle takobi a abin da izara takobi, isar dama isar hagu. Annabi ce a'a, yanda aka to tare a koma tare man, ta nan kake so abi. Sai annabi ya shiga, yana shiga suka bi shi. Ana ta tafiya, Abajar sai ya tsaya bakin ramin, sai ake ku shiga, ku shiga. Itura da nasan da na annabin, duk da ya gama sai da aka zo tsakiya sai ya shiga, yace nan za mu shiga, in abun ya taso daga can bala'in ne baya, in ya taso daga baya ne gaba. Kaji hikimarsa. Can kuma ya tura manzon Allah. Ashe ba komai ne ya kashe hanyar ba, wani maciji ne, tsohon maciji tukub, sai aljani ya hau kansa ya riƙa annabi dabu da ƙarshen hanyar sai ya ga doguwar saɓa tafkekiya tekwana. Annabi sai gane to abin da ya kashe hanyar nan maciji ne ma shi. Maciji yana rami, sai iji ƙarar tafiyar takalma sarab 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 sarab, sai fito bakin ƙofa kawai sai ya zo haka ifasa kai, kuma annabi ne a gaba. Annabi na ka aka yi maciji daga tsalle sai yarab sai dira jikin annabi, inan naɗe annabi tun daga kafa zuwa ƙirjin manzon Allah. Haba dama haka Abaja lai tsara, na gaba fa suka yi gaba a guje, na baya suka yi baya, raƙuma suka tattake mutane, aka daddoje, aka faɗi, aka zub da kaya, kowa ya fita daga kogon nan, annabi ne yake a ciki. Can Abaja na ce fa mun huta ba, mun huta yanzu, ya kashe shi, ya nannaɗe shi, ya karera ya shi. Can sai ga annabi Muhammadu ya fito a fuskar kogon, ga macijin a nan ɗinsa, ya nannaɗe annabi, ya ɗau kansa macijin ya ɗora ƙirjin manzo Allah. Annabi da dabai yi sauko tun daga saman dutsen a hankali a hankali har ƙasan dutsen, sai ya rinka wa macijin haka, sai ya rinka warwarewa ita da gaban annabi him. In annabi ya kada hannu sai macijin yayi. Ƙarshe zo ya kalli annabi, suka yi magana shi da annabi Muhammadu. Da suka yi magana, bayan sun gama maganar, macijin ne wata irin ƙara a gaban annabi sai ya mutu, ya mutu ya miƙa. Annabi sai ya ɗauko itace ya yi rami, ya yi rami, irin gumo macijin sai ya zuba shi a ciki. Sai ya gangaro ce kuma tafi. Abaja alce a an zo da kai za a koma da kai. Gaji wani makiri, ai ya so an zo da annabin ka a koma da annabin. Sai annabi ce to kai Abaja kai kake taka, mutuwa tana gun Allah, in ya ga dama a mutu, in ya ga dama a rayu, to bai ga dama a mutu ba. Sai aka yi gaba, Abajal sai na baka baya, isa tsinin mashi iso ko macijin, idadda shi gida bakwai, i watsar da shi. Itar can gaban Laraba ce ku tsaya. Larabawan Banu Ƙuraiza da Banu Nadiri da Banu Ƙainuka'a da mutanen Haibara da Najarana su ne masu ilimin duniya, sun ce a jazilar Larabawa za a aiko wani ma'aiki daga kansa ba wani annabi. To dan wajen Abdullahi mun ga kana gwaninta gwaninta, tsafa tsafa, sihiri sihiri, rufa ido rufa ido. Macijin nan ya kamata a ce ya kashe ka, bai kashe ka ba. Shin macijin nan mun ga ya mutu ka binne shi, zaka iya raya shi? Annabi ce a'a, mai rayawa da kashewa ubangijin Ka'aba ne, ai kun shina. Suka ce to ubangijin Ka'aban zai iya rama shi ta handa ka ice? A zai iya. Sai Abaja ku zo mu koma. Ana koma sai annabi ga can macijin kansa gunduwa gunduwa har zuwa jela. Waye datsa shi? Abaja kakka tambaya, yayi rai kawai da an aiko ka mu bi ka, mu kawai so muke rai. Sai annabi ce haka ne. Sai ɗauko kan macijin ya ɗora a nan, gunduwa mai bi a nan, mai bi mai bi har izuwa jela. Annabi sai cire rawaninsa rufa a jikin macijin, da itafa kan idafa tsakiyar macijin, i girgiza sai fita daga mayafin annabi, i koma can idire fasa kai, ya kallo su Aba Jahal. Sai Aba Jahal ce kama abinka, kama shi, isauri ya kama shi. Wai Wai kai ya tsallako mana. Shi kuma annabi ba mucinsa ba ne, a nan ya same shi ma. Ai ba da ya to a sama mutane suka dare, ba wanda ya bi sai Aba Jahal. Ka san annabi in ka kulla mai shari alheri zai maka. Ya bi Aba Jahal sai ake ya dan Abdullahi, kar ka bari an zo da ni a koma ba ni. Taimakon nan da kake wa kowa ni ma ina so. Annabi sai ya dafa jelan macijin, kansa ya dafa fuskar annabi, ya kuma ƙara a gaban annabi ya mutu macijin. Annabi kuma rami ya saka shi, aka ci gaba da tafiya. To bayan wata irin dama da aka samu, annabi alaihi salatu wassalam da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ana fada haka a zaune, sai Umar bin Khattab ya buɗe hanya, ya yi dariya, ya yi dariya, ya yi tsalle. Annabi ce, kai Umar, me haka? Me yasa ka dariya ka cika bakinka? Ba a cika baki. Sai ce, ya Rasulullahi, wallahi lokacin jahiliya na tuna. Me ya baka dariya lokacin jahiliya ka wannan dariya? Wallahi ya Rasulullahi, kan mu bi ka mu karɓi addini a hannunka, ka san sai da kai shekara 6 ina kallon abun da kuke, sannan na zo na sallama maka. In ji Umar bin Khattab kenan. Duk rigiman nan da ake a gabansa ake. Yace amma zira ma ido ne, sai da na ga gaskiyar agunka sannan na zo na karɓe ta. Yace to ya ma'aikin Allah, na bi wa'annan Yahudawan, na bi wa'annan kafiran Larabawan, na ce da su wai kai, wai kun ce Lata da Uzza da Hubal da Manata kun ce alloli ne, to wai ku bani ɗaya in ji ya kuke ji? Suka ce Umar, kowa nasa yake, ka je kai naka kawai. Ice Allah, ice ƙwarai, kowa kera Allahnsa yake da kansa. Kaji ba? Umar ice to da me kuke? Suka ce wani ya da taɓo, wani ya da dutse, wani ya da itace, wani mai kuɗi ne narka azurfa ya yi. Umar ce ya Rasulullah, ni da na tashi duk ban yi da wa'annan ba, sai na samu dabino da yawa, na samu cikui, ya Rasulullah, sai na kirɓa, na kirɓa, na kirɓa shi, na mulmula shi, nema ɗan kai. Kaji ba Allah ake waƙa. Ka san ko hanyar ƙarya ce. Ice nema kai, nema wuya, nema kafaɗu da hannaye, nema baya da ciki, nema cinya, ɗan gajere haka ibushe ƙauƙau. Ina kallonsa, ina kallona, baya baya Kuma wai Allah ne. Ka san ko ai da fitina. Yace aka yi tafiya sai na sa na abuhu. Ka ji fa Allahnsa isa abu, kuma ya saba shi aka faɗa. To wannan ko ba ce ma ba Allah ba ne, ai ka san da matsala. Yace sai da muka je wani gu ya Rasulullahi, kowa ya fito da abincinsa ana ci, kuma kowa ya ɗauko Allahnsa ya sa shi a gaba, ni ma na sa na a gaba, na kalle shi ya kalle ni. Ya ma'aikin Allah, kowa ya fito da abinci, ni ban da abinci. Sai na ga Allah na abinci ne gaba ɗaya, na cikui ne da dabino. Ya Rasulullah, sai na karya hannun sai na ci, na kuma ɓalla ɗaya hannun na ci. Suka fito, Umar ‘yan mana, na ce Allah na nake ci, kowa ya ce Allahnsa mana. Su kuma Allahnsu na dutse ne, wani kuma na taɓo ne, kaga ba zai cu ba. Ya ce to ya Rasulullah, in na tuna wannan sai in ta dariya, in ce mutane a shawuka suke, ka ƙirƙiro abu da kanka da kanka ka ce kuma wannan abun Allahu ne. Ya ce abun da mamaki. Ƙarshen ma'amala annabi alaihi salatu wassalam wannan ta sa igaya Umar haka. To da ya gama sai Abubakar Siddiqu ibn Quhafatu sai ce ya ma'aikin Allah, uwata da ubana fansa gare ka, mun yi wata tafiya da kai. A fahimtar mu Aba Jahal ya ce ka shiga wannan gun ne dan wannan maciji cutar da kai. Ya Rasulullah, ka shiga duk abin da ya faru ya faru, labarin wannan maciji nake so, na ga kamar kana magana da shi yana magana da kai. Yace gaskiya ne Abubakar, tsohon maciji ne, shekararsa 565, maciji ne kuma. Ice lokacin ya Abubakar, ice Annabi Isa ina wa'azi, ina wa'azi, sai ya zo kaina. Ice ya ku jama'ata, akwai wani annabi zai zo, ya ti min ba'adi ismuhu Ahmad. Ice sunansa kenan, ku bar annabta ta ku kama annabtarsa, domin annabtarsa ta fi annabta ta. Ku saki littafi na Injila, ku kama littafinsa Furqani, sunansa a cikin Injila. Wannan littafin nasa Furqani ya fi littafi na Injila. Wannan littafin in yi zo sai ya shafa duk wani littafi, ya shafe duk wata annabta, ya shafe duk wani matsayi, ya ɗora akan wannan mai sunan Ahmad.
Shine manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Sai macijin ya gangaro daga kan kogo izo gaban Annabi Isa ya fasa kai, ce annabin Allah, na ji ka ce annabin nan ya fi ka, littafinsa ya fi naka, darajarsa ta fi taka, ɗaukakarsa ta fi taka. Nake so ka roƙi Allah kan na mutu sai ran da na ga wannan annabin da kake magana a kansa, kuma in na gan shi in isar da saƙonka zuwa gare shi, kuma in roƙe shi, in roƙi Allah in mutu take a nan, wannan annabin shi nake so in mun kabari isa kana a ciki. Kaji ba maciji ya gano martaban manzan Allah, ya gano darajar manzan Allah. Sai ce to shine wannan macijin ike balin labari da ya gama ban, sai ce roƙi Allah a kashe shi a nan, kuma yana so ni yake so in roƙi Allah in ya mutu in daure in makabari. To ka ji labarinsa, na roƙi Allah ya mutu, suka sa aka tashi, na kuma roƙi Allah ya mutu, ne masa kabari na sa shi. Ne labarin wannan ice sadaka ta ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kai gaskiya. To kullun shi addinin musulunci abin da yake so, yana son haɗa kan musulmi, ya haɗa kan duk mai faɗan la ilaha illallah. Ba a so kai kai can ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala. Haka Allah yake so musulmi su zama alƙiblar su ɗaya. Yanda Allah ya fito da shika-shikan nan guda biyar, to Allah baya so a rarraba. Shika-shikan nan guda biyar ne: la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Dama shine na farko, shi sa yafi komai. Wannan kalmar tafi sallah, tafi azumi, tafi zakka, kai tafi komai. Shi sa da Allah ya liƙa kansa sai ya liƙa manzon Allah, ya ce ni da kai ne a haɗa ɗaya, sannan a zo a yi sallah, sai an yadda da ni da kai. In aka yadda da ni ba yadda da kai ba, in yi sallah ba zan karɓe ta ba, in an azumin ba zan karɓa ba, zakka ba na so, hajin ba na so, saboda mai ba kai a ciki. Ni kuma komai na sai ka shiga zan karɓa, in ba kai ba zan karɓa abun ba. Shi sa kalmar shahada sai Allah ya haɗa sunansa da na annabi, ce ɗaya ne tak. Kaga Allah ya nuna mana ko bai nuna mana ba?
Ya nuna mana.
Ya gaya mana a Ƙur'ani. Duk malamin da kace shi kashi kan musulunci ne biyar zai ce ma. Na farko zai ce ma, sai gaya ma kalmar shahada, sannan sallah ta biyo baya, haka ne ko? Sannan zakka ta biyo baya, sannan haji ya biyo baya, sannan kuma sauran abubuwa na rukunai su biyo baya. To su kuma duk rukunan addini kaf ina ƙirjin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In annabi bai sanu a wannan rukunin ba, to Allah ba zai karɓi wannan rukunin ba. Kuma in ba rukuni ba ibada, sai da rukuni ake samun ibada. In ba rukuni ba ibada. Allah ka samu dace. To matsayin annabi agun kowa kenan. Matsayin annabi agun kowa ya ɗauke shi cewar manzan Allah ya fi komai agun Allah. Kuma ka ɗauke shi shi kansa manzan Allah addini ne. Wancan malamin sai ya ce madihun nabiyillah azakata abudi lima haza min fadalin wa fakharin wa su'udadi. Amma ashara man yudli lahu bi to ta'alo fa indilin nabi Muhammadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce ban wannan annabin, san wannan annabin, kiyaye wannan adam, wallahi ya fi tsarkin ibada a gun Allah. Da za ka yi Allah ibada tsarkakkiya ba wannan annabin, Allah ba zai karɓe ta ba. To ka ji matsayin annabi. Ka ko ai wajibi ne ka so annabi, wajibi ne ka sallama annabi, wajibi ne ka yi wulaya ka gaba ɗaya ka dangata hannun manzo Allah. To ka samu dacewa, ka samu sara. Shi sa Allah subhanahu wataala zai magana sai haɗa kansa sai jingina ma annabi, dan ka san tafiyar ta manzan Allah ce, addinin ma na annabi ne, domin a bakinsa aka ji addinin. Kuma addinin baya yiwuwa sai annabi ya ce kaza za ku yi a nan, can ma kaza za ku yi. Da ba zai ma magana akai ba, ba za ka iya addinin ba, baka san ma yanda za ka yi shi ba, dole sai ya sa baki. Shi yasa Allah ya tanadi wannan Qur'anin, sai ce wannan Qur'an da kuke ganin sa, sai Allah ya ce alqur'ani kalami, zance na ne, ana huwa huwa ana. Ice Qur'ani ni ne shi, shine ni. To yaya wannan Allah ya ce ma Qur'ani ni ne shi kuma shine ni? Sai ce amma wanda za a ji a bakinsa annabi, shi zan zazzaga wa Qur'anin gaba ɗaya, tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas. Anan Allah ya sa mashi tun Tun ba mutane Allah ya samu Qur'ani a nan ɗinsa shi manzo Allah. Me yasa da Jibrilu na taɓa faɗa yazo yana karantawa, ina karanta annabi wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha, ishiru sai annabi ce wal layli iza yaghshaha was samai wa ma banaha, har izuwa fadamdama alaihim rabbuhum bizanbihim fasawaha. Da Jibrilu ya je gun Allah ya ce ya arhamar rahimina, in fa na je gun annabi ina biya masa, in na ɗan tsaya kaɗan kawai sai ci gaba da karanta ƙur'aninsa. Ka ji bayin da annabi yake. Sai Allah ya ce ai dama ba sa muka ce ka biya masa ba, sa muka ce ka saukan madawa ishiru, kai kuma ka faɗa kai tafiya kamar rikan da ƙur'anin. Ai in ka je ka ce masa la tuharrik bihi lisanaka li ta'jal bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa iza qara'nahu fattabi'i thumma inna alaina, haka ƙur'ani ya ce. Kaga alhamdulillah. To dan Allah wanda yake da wannan matsayin yaya? In kai magana sunna sai a ce shi kansa annabin shine kuma sunna a Qur'anin haka inuna. Me sunna? Duk abin da Allah yake so waye annabi ne, ita ce sunna ba na abu ba. Ma'ana zai ce ayi kaza, kar ayi kaza, ayi kaza, a bar kaza, in ba nan ka zo gaya ma ba, in kayi kayi a banza. Shine matsayin annabi har yanzu. Duk wanda zai bauta Allah haka yake. Allah ka samu dace. Shi sa ko a Qur'ani ba wata sura ko wata aya ko wani sumuni ko wani jizi'i a ƙur'ani wanda ba annabi a ciki, duk ƙur'ani babu. A to waɗa wani yaro sai ce ah kul huwallahu ahad, nace kai kul huwallahu ce ba annabi, nace tsaya ka ji annabi ya shigo. Allah sai ya ce kul ga ya musu ya annabi Muhammadu, kai baka isa ma Allah ya magana da annabi za ku yi magana tukun. Na ce ai magana sa ce wannan, kullun ta annabi ce ai, kul ga ya musu, shi zai gaya ma ƙur'ani. To bai shigo ba in ya shiru a gaya ma. To ai sai an tsaya an yi nazari sannan. To haka tsarin ƙur'ani yake, an gane ko? To shine Allah subhanahu wataala ya ce na'am na'am haka wani gu nake nema. Allah ya ce ba mu sani alƙibla allati kunta alaiha wannan da kake kanta ba, sai dan mu san wannan zai bi ka ya rasulullahi. Mimman yanqallibu ala aqibaihi, da wanda zai kibin ka ice zai juya akan kafarsa. Gunka muke so a karɓi addini, kai zaka koya addini, wanda zai bi ka ibi ka, wanda bai bi ka fita, ba mu buƙatar ibadarsa. Har yanzu haka yake a gun Allah, ko ka bar annabi ko ka bar addinin Allah. Yasa anan Allah, saboda akwai wanda suka tare suke cewa to ai abin da za a yi shi annabi komai sai ce sai an bi shi. Ka ci to Allah ne yake ta faɗa wa ɗi'ullaha, haka Allah ya ce ai shi annan ba shi ƙur'anin ne yake faɗa, sai dai ka ja da ƙur'anin. To kuma ya za ka yi? Allah ya riga ya tace ya danka annabi lamari, lamari na hannun manzo Allah. To ba dole a ce komai shi ba. Shi fa manzo Allah, Allah ma sa ya ce masa kakkabu kowa kai za a bi, ko mala'ika ko annabi ko mursali ko wani mutum. Allah ya ce ban ce ka bi shi ba, kai za a bi wanda zai bi ka ibi ka, wanda ba zai bi ka mu rabu da shi, ba mu buƙatar ibadarsa. To da Allah ka ji fa. Shi sa wata ran manzo Allah an zo ana zai fita, na taɓa faɗa, zai fita sai ya ce Abubakar, an lokacin sallah ayi kai ayi jira. Abubakar Siddiqu lokacin sallah aka ce Abubakar za a yi sallah, sai ya ce ku tsaya annabi zo. Sai aka ce ai ya ce sallah ba ta jira, ita ake jiranta, in lokaci ya a sallata. Abubakar lokaci ya yi, sai ce to ai sallan nan dai. Aka yi sallah, Abubakar shi ya gaba, ya raka a ɗaya sai ga annabi Muhammad ya to. Sai ya bai tafi rab rab, to ba san me za a yi ba, sai tafi kamar mata da aka ɗauki tafi, wai sanar da Abubakar ake ga annabi nan. Shi kuma Abubakar bai san abin da aka yi ba. Sai ruku'i, annabi ya hango an yi ruku'i raka'a ta biyu, ya to da sauri sau'i kabbara ibi Abubakar Siddiqu. Abubakar zai ɗago sai ya ji an dafa ƙeyarsa, an ɗauke cek, an mai da shi bayan an sa annabi Muhammad a gaba. Sai Allah ya ce ba za ka ba, kai za a bi, ban yadda kowa ija ka ba. Ka ji matsayin annabi. Da Allah yanzu mai wannan matsayin kai ba shi ka riƙe ba da matsera. Kaga sallah ce ba yanzu wanda liman ne a duniya yana sallah dan wai asalin liman ya to za a ce fito ko akwai shi, sai dai shi ma ya bi. Amma a can sai Allah ya ce ba za ka bi ba sai dai a bi ka. Ka ji matsayin manzo Allah. Abubakar kawai Sai ya tsinci kansa a sahu a layin baya. Sai aka ji Annabi ya ce sami Allahu liman hamida, aka rasa ta ina ma ya shiga. Ka gani kuma Abubakar ya rasa ta ina aka da shi kan layi. Sai da gama Jibril ce Allah ya ce ai haka za a rinka yi. Duk abin da za a yi na ibada Allah kai ike so kai, in dai kana nan ya ruguje shugabanci, kowaye a gun ba shugaba ba ne. To shine fa matsayin manzan a addini a yanzu har a gobe har kullum har tashin alkiyama. Me yasa alkiyama ba a samun wani annabi da zai fito gaban Allah ya ce ga ni? Babu, ba zai iya zuwa ba, sai dai abu ta annabin shi zai iya zuwa gun Allah. Allah ya samu dace. To shine Allah subhanahu wataala a nan ce don mu ga waɗanda za su yi ma biyayya da kuma mimman yanqalibu ala ibai, da wanda zai juya akan kafarsa. Wa in kana lakabiratan, Allah ya ce duk da abin da girma, mun san da girma, amma tunda muka ce fa ai ma hakan, duk girman abin haka za a bi. A zuciyarka ko ba ka san annabi sai ka bi shi a zahiri. Shi sa Allah yake kama wasu munafukai a zukatansu, cewa kuna tare da ni, kuna tare da Qur'ani, kuna tare da annabi, a zahiri kuna da annabi, amma baɗini ba ku da shi. Za ku je ran alkiyama ba ku da annabi, duk kona ku zan da ku da su Abajal, haka zan sa ku da su Fir'auna, su Hamana, haka zan saka ku su Darmashilu, su Jalijan, in tattara ku in sa ku a jahannama, su Namarud, su Shaddad, duk kuna darkil asfali minan nar. Saboda ku munafukai ne. Munafiki ko a can Allah ma sai ya ce a wutan ma da raki can ƙarƙashin ƙasar rubuɗin wutan Allah ce a nan zan saka ku. Amin. Aka ga an samu matsala. Shi yasa duk wanda ya munafunci manzon Allah haka ce take samu. Shi yasa kullum kullum ake ta jan hankalin bayan Allah, kar ka yadda shedan ya tafi da kai, kar ka yadda wani mutum ya ja ka gaya ma maganar da ba shi da alƙibla, ba shi da hujja a kanta. Ka riƙi magana mai hujja, magana mai daraja shine Alƙur'ani. Ka riƙi magana mai daraja mai hujja ita ce maganar manzo Allah. In ka saki wa'annan biyan, ka saki komai. Duk wani wanda za a ce ma ai malam wane ya ce kaza, rabu da malam wane. Yanzu misali ana cewa akwai da'ifin hadisi ko? In ka tambayi wani ka ce me waye da'ifin hadisi ne, a duk maganar manzon Allah ba da'ifi ko akwai?
Babu.
A'a, gyaran da ake yi idan aka samu marawaicin hadisi, ba sahabi ba, marawaicin hadisi, sai aka samu yana kokowa akan hanya idaki wannan namiji suna akuyanci, to dukkan hadisi sai a ce wa isnaduhu da'ifun, wannan aka samu hadisin gunsu ai rarrauna ne, baya aiki da hadisi. Kaji ba shine da'ifin hadisi. To in ka ce ai wannan hadisin ai da'ifi ne, ba kai mun bayani ba, ka fahimci karatun? Kaga baka fahimci karatun ba. Sai aka sami marocin hadisi makaryaci ne, yana da ƴar ƙarya, an gosu an san wannan makaryaci ne, amma gashi malami ne ya rauci hadisi, sai a ce isnadu da'ifun, wannan aka samu hadisin a gunsa rarrauna ne, makaryaci ne, zai iya ƙarya. To kaga a nan an samu abu nawa? Abu biyu. Sai aka samu marocin hadisi yana cin abinci akan hanya, ko ya riƙe rake yana sha cakan cakan, ko malami ne, dukkan hadisi sai a ce wa isnadu da'ifun, wannan aka samu hadisin a gunsa baya aiki da shi. Ko aka same shi yana wato kamar haɗa wane da wane, ya haɗa wane da wane kamar annamimi, ya zama annamimi, to shi ma isnadu da'ifun. Da makamantan irin waɗannan irin wannan su ne fa ake samun da'ifin hadisi. Ba maganar manzon Allah ce rarrauna ba, a'a, idan ko ita ce ɗin nan ba muna alwala ba, to ka koma karatu ka ga shaƙa ruwa hadisin sun ce za'ifi ne, wanne aka jingina da shi? Wanke hannu za'ifi ne, da shafa kai za'ifi ne, taɓa kunne za'ifi ne. Ana yi ko ba yi?
Ana yi.
Ya fi magana duk wani malami na duniya ko waye shi.
Gaskiya ne.
To a zai ce yanzu a daina wannan ko akwai shi? Ce an za a alwala ba sai an kuskura baki ba, sai mu ɗauke kama ɗan mahaukaci mahaukaci. A to in ba mu wanke baki ba ya zami? Eh, ba za mu wanke hannunmu ba yaya? Kuma annabi shi ya nuna duniya ga yadda za ta yi. Kaga kenan tilar dole akwai wasu 'yan abubuwa wanda addinin musulunci yake buƙatar su. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa zai ga wane ne zai juya akan Ƙafarsa kuma wane ne zai bi ka ya Annabi Muhammad? Duk da abin da girma, illa allazina hadallahu, sai ga wanda Allah ya shiryar da su, ninka cikin zuciyarsu iliƙa la ilaha illallah. To wa'annan magana ta ƙare. Da an ce Annabi ya ce kaza, sai na sallama. Kar ai ce na sallama, ne kuskure to na tuba, shikenan sai ku zauna da Allah lafiya. Ka je ka tadda Allah fiye da yadda ake gaya maka, kuma kowa haka yake so. Allah ka samu dace.
Amin.
Wa ma kana Allahu liyudhi'ul imanukum, Allah baya nufin i tozartar da imaninku, ina nufin i gyara muku imani ne ya ku masu imani. Kullum abin da Allah yake so, gyara, gyara matafiyarka. In so 70 ka saba Allah, so 70 sai ya karɓi tubanka in dai ka tuba. Haka manzo Allah ya ce, ya ce ƙofar tuba tana can shaf, tana alƙiblar shan nan, mala'iku nan, mala'iku suna tsaye. Da ka tuba sai tuban ya tuwa haka, sai su kalle shi. Idan akwai nadama sai su karɓa, in ba nadama sai wannan ba nadama kuma yamma ƙarya yake yi. An gane nadama shine farkon rukunin tuba. Dama shine kai nadama akan abin da ka aikata Allah, ka riga ka yi, Allah ba zan kuma irinsa ba, shine nadama. To Allah yana karɓa wa'annan, ya sanar da mala'ikun in tuban ya zo da nama shikenan. A sama ta bakwai akwai wata ƙofa, sunan ƙofar Muhammadu Rasulullahi. Duk ƙarfin addu'a ka in kai sai ta je nan ta kai kawo, ta dawo, an ƙi karɓarta. Ka yi addu'a, ka ja sunan Allah, ka ja sunan Allah, ka karanta Ƙur'ani, ka karanta Allah kaza nake so, ka shafa ka tashi. In ta je nan sai ta kai ka, wallahi ba inda za ta. Wani sahabi ce, ya Rasulullah, saboda me? Sai Annabi ya ɗan yi jinkiri kaɗan, sai Jibril zai ce, Allah ce gaya masa ka daina jin nauyin faɗar girman ka da kanka, in ji Allah. Ka ce saboda bai faɗe ka ba, sai an faɗe ka wannan sunan naka zai karye hijabin iyage, sannan addu'ar ta tafi gun la ilaha illallah. To kaji mazai manzo Allah shi zan za ka yi addu'a ka manta da Annabi. In kai addu'a, kai addu'a ka ce to Allah dan kadarin da ka yi Annabi Muhammad, Allah dan tsarkakan sunayenka wanda ka bai Annabi, dan sunan da ka ba shi yanzu ma waye mai suna da yawa ne in ba Annabi ba? Sunansa fa 4,000 manzon Allah. Wannan mamunan aka sanar da mu kaɗan daga ciki na Mawahibul Ladunniya 500 ne. Na sauran malam mai dala'ilu sai ɗan zaɓo 200 da guda ɗaya, min atanu wahidin ba kai ce ba guda 200 da guda ɗaya sunan Annabi ba mun karanta su ba ko duk ba kuna dala'ilu ba? To ga sunan nan 200 da guda ɗaya faɗa. Wasu sunan Allah 70 ne i ɗauka ibe manzan Allah, 70 ba a sunayen Allah. Ka san ko Allah ya ɗau sunansa matsayinsa na Allahu ibaka ijera maka wani nasan sai ya ce kai ma haka kake, haka na yi ka, inda wannan sunan na yake a gona haka kai ma yake a gonka, yanda nake kai ma kana yi. In bar da annabuwa Allah ya biyo. Misali Allah ya ce al'awwalu sunan waye? Sunan Allah ne. Haka ne? Me gaba? Al'akir sunan waye? Az-zahir fa? Al-batin fa? To ɗin nan Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunan manzan Allah ne, sunan Allah ne. Wannan hadisin Buhari ya kawo, Muslim ya kawo. Sunan Annabi al'awwalu, sunansa al'akiru, kuma sunan Allah ne, kuma ibe annabin. To ya za ka yi da wannan suna? Har na taɓa faɗa na ce duk wanda yake da suna aka tashi alifin tafari da akansa kwana 7 za ka bashi zai mutu. Kan kwana 7 Allah zai jefar da bala'in cuta. Misali yanzu a ce ga wani sunansa Awwalu, sai mu ce waye Awwalu a nan? A ce ga, sai a ce da an gan shi a ce al'awwalu, kai sunanka Awwalu? Da an gan shi a ce al'awwalu, a tashi wannan alifin ya ce na an bashi kwana 7, wallahi ba zai ke mutuwa zai. Ko mu jarraba? To kaji ba, amma mai riƙe sunan manzan Allah ne. Ar-Ra'uf sunan waye? Sunan Allah ne. Ar-Rahimu fa? To sunan manzan Allah ne. Yace bil mu'minina ra'ufun rahim. Ai kai ga al'ummarka ra'ufun ne, kana tausayi. Allah ne kalli Annabi ya ce kai mai tausayi ne, rahimun kai mai jin kai ne. Haka Allah ya gaya manzan Allah. Ba wani malamin tafsiri da ya saɓani ce ba haka karatun ya babu shi. To wanda Allah yake kiransa da sunansa dan Allah ka ji wannan fa sunan Allah ne ya kara ma ibashi. To wannan Allah ibashi wannan waye asburu ne?
To sunan annabi ne asubur. Allah ikale ce kai ma anta subur. Ma'aiki mai haƙuri ne kai. Ai ma sai ka ce ka yafi. Na ɗau sunan nan na baka. Wa aka kiran da wannan sunan? Akwai wani mutum a nan da aka ce ya annabi Allah ce ma asubur, sai ce yau ai dan haƙuri ba kama ai ta dole ce, ko ni zan yi haƙurin da yake yi. Sai wata ran kawai wani sahabi sai ce to ba in jarraba shi. Ya je sallama da shi. Ina sallama da shi kawai sai ya ce kuma rigarsa iyaga. Sai ce ya ka yaga min rigata? Sai ce kayan ɗinke ma. Ice ni sai dai ka biya ni in kai mai kuɗi ne. Sai ce to ta nawa ce? I faɗa sai biya shi. Suka ɗawa nugu kawai sai tunkuɗe ijiyo imare shi. Suka kama kowa kici kici kici, aka zo aka raba su. Sun ce ya aka yaka? Ice ka garan nan fa ya ga riga fa, dama kana nan ina riƙe da kai. An samu saɓani da annabi. To shi annabi duk abin da za a baya haƙo, in yi ce na bari an bari. Akwai du'usuru wani kafiri ne sai ya ce ya tara mutanen sai ya ce ai annabi za mu je mu kamo mu kaya cikin gari, in ba zai kamo ba a kashe shi a nan. Sai aka ce to ai gayyatarsa ake shi wannan annabin. Zai zo, aka ce zai zo. Sai ya rubuta wasiƙa daga sarki du'usuru zuwa ga annabin Larabawa, ina mai gayyata a wadin nakali, ka zo nan zami fafata da kai, in ka samu rinjaye kaina zan sallama, in na samu rinjaye kanka za ka sallama. Sai ya tura annabi wasiƙa. Annabi kai ce to waye kuma da usuru? Aka ce wani ne ga alƙarya su can. Sai annabi kiran yan samari, ba ma ko ayari bai kai ba, ba ma rindina bataliya ba, ayari ma bai kai ba. Ya ce da yan samari ku zo ku raka nan. Aka ɗebi yan tsabgogi aka tafi. Da usuru ya ji ya tara mutanensa a kwari. Kawai sai aka hango annabi, sai kai da usuru ga annabin na ya to kuma amma ba su da yawa. Sai ce to duk hawo katanga, wasu hawo cikin kogon dutse mu ɓuya kai ya gamu. Duk aka ɓuya, da usuru ina can ƙarƙashin bishiya. Sai wani ce ya da usuru alaika bi Muhammad, mun gashi can ya kwanta jikin bishiya shi kadai, ina jiran ka, kawai ka je ka samar. Sai ya lalaba saɗab saɗab saɗab, annabi yana kwance ga ɗan takobinsa ya rataye shi. Annabi da yake takobinsa wani ɗan gajere ne mai dogon kai, sai ya ɗauke takobin annabi sai ya taɓa annabi. Annabi sai ya tashi sai ce na kama ka. Sai ce to a ina? Sai ce a nan. Wai kama annabi. Sai ce wane ne kai? Sai ce ni ne da usuru, ka gayan yau wannan zai iya kwatar ka a hannuna. Sai ce Allahu da ya tsaye da sama da ƙasa ya halicce ka shi kadai ne. Sai Allah ce Jibril je ka taɓa ƙirjinsa amma kar ka kashe shi, ɗan taɓa za ka yi. Da wasu yana zuwa sai Jibril ɗalli ƙirjin da usuru, sai taɓa ya faɗi, takubbansa suka faɗi nasa da na annabi. Ina taɓa kyarketa gaban annabi. Sai annabi ya ɗau takobin guda biyu ya ce kai yau ka ga yan wanda zai hana kashe ka. Sai ce al'adar ka mai kyau. To ka ji bayan da ya ce masa ba. To dan Allah kashe annabi zo yi. Shi kuma annabi ya samu dama ga takubban yaya. In ba dan zuciyar annabi daban take ba ya kake ji za a wannan karatun. Ai kaga karatu katon karatu ne. Sai annabi ce to ka musulunta ka yadda da Allah. Ya ce ai mutane na ban san ma zan zo nan ba, kai na so dai in ritsa, kuma tun da ka ritsa ni al'ada ka an ce kai mutumin kirki ne, duk sharrin da za a yi ma ba ka rama sharri da sharri sai da alkhairi. Sai ce gaskiya to tashi ka tafi. Ya ce amma can da mutane na kakkabi can can ma can ma zo ka ga. Annabi ya sa shi a wata hanya, ije ya haura ya kasa. Sai annabi ce tsaya ka ga. Annabi sai zo ya tuttuɗa shi. Sai da ya hau annabi ce tsaya ga takobinka kuma ya bashi. Kisa fa zo yi. To yanzu akwai mai haƙuri irin wannan? Sai da ya haura ya tafi, da ya je gun mutane sai ce kai mutumin nan fa yana da haƙuri fa. Kai na so in kashe shi, shi ya samu dama ya ƙyale ni. Kun ji kuɗi ta ba da labarin manzon Allah kuma. To shi annabi in ka ji Allah ya faɗa abu a kansa haka ɗin annabin yake, haka yake. Wuyarta karanta wata ƙissar tasa sai gano eh haka yake. Ba Yahude wani mutum zo ce ya Rasulullahi wallahi an tashi a gidana ba abinci ba abin sha, ya ma'aikin Allah a taimaka. Shi ma kuma abin annaba a gidan nasa ba alkama ɗaya, ƙwaya ɗaya babu a gidan. Sai ce to ya za a yi ne? Sai ce ya Rasulullahi taimako na da yara suna gida ɗan abin da za a ci. Sai annabi je ɗauko rigarsa ta juma'a, sai ce in gwaje ka jingina ka karɓi alkamar kwano 17, in na samu zan baka ba sai kowa ya ji ba.
Sai ka kai ka karɓo, je kai yanzu dai ka ci da gidan naka. Ka ji da annabi ma rigarsa wanda bai da kamata ita ya ɗauka ya ce a je a jinginas. Aka je aka jinginar, a karɓo riga, a karɓo riga, ba a karɓo riga, annabi ya wafati. Ran nan sai wannan mutum ya taho da riga a jikinsa ya rungumo ta haka. Sai sabu suka ce, kai, wannan rigar ta manzan Allah ce. Sai ce eh haka ne, amma ya turo an ba da shinkafa kwano 17 alkama, in an biya ni a karɓa, ba a biya ni ba kuma na ji an ce wa fati. Sai suka ce to kawo ta. Kwano nawa ne? 17. Suka ba shi kuɗin kwano 17, kuma ga wani 17 saboda jinkiri da ba a biya ka ba. Su kuma kaji zukatan sabbai. A wannan rigar ita aka bai Aisha, ita ce a Buhari. In mutum bai da lafiya sai a ce ku tafi gun Aisha, sai a kama cuna riga a jijjiga, da ka sha take a nan zaka warke. Amma tana gun jingina don i taimaka wani. To yanzu mai irin wannan al'ada, to Allah in ka ji irin tasa, ai ta za ka yi koyi da ita, ko ba haka ba ne? Allah ya samu dace. Ba Yahude ne ima kotaka da manzan Allah, duk share gidansa da daddare sai ya lallaba, sai ya ga ka ba kowa, sai ya watsa ta gidan annabi. Ran nan karam sai akan gidan annabi, sai ya ce to Anas, ya ce na'am, ina Suhaibu, ina Zaid bin Harisa, ku zo, akwai wani makoci na nan, ina da haƙƙi ɗaya a kaina na haƙƙin makotaka, yana wani aiki, kakku man magana, ba ruwanku da shi, ba ruwanku da shi, kar izubo ku daka matsawa ko ku kewaya, ba ruwanku. Kun ga dai ni yawa ba ku yawa ba,